Idan ana sallah sai aka karanta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma aka karanta wata aya daga cikin ayoyin Qur'ani da suka faɗi sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un shi mai sallar ne ya karanta, ko kuma limaminsa ne ya karanta, ko kuma ya ji wani ne a waje ya karanta. Sannan sawa'un na cikin Alƙur'ani ne a cikin aya, ko kuma ana magana ne kawai aka ambaci sunansa, shin mutum zai masa salati ko kuma tunda yana sallah ba zai masa salati ba? An tuna da wannan tambayar? Shi da muka ce zahabal jumhuru min al-malikiyyati wa shafi'iyyati wal Hanabila ila anna man marra bi ayatin fiha dhikru an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam aw sami'a dhikrahu min imamihi aw ghairihi fa innahu yusalli alayhi. Masabar Malikiyya da Shafi'iyya da Hanabila suna kan cewa duk inda ka ji an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin karatun da kai kake yi, ko a karatun da limamin da kake bi yake yi, ko kuma a wajen sallar ka ji wani ya ambaci sunansa, ko da a wa'azi ne ake wucewa, ko da a cikin waya ne ka ji an ambaci sunansa kai kuma kana sallah, sai suka ce za ka yi masa salati. Khilafan lil hanafiyya alladhina yarawna butlan as-salati bidhalik. Amma banda masabar Hanafiya, masabar Hanafiya suka ce in kai haka sallar ka ta ɓaci. Kuna fahimta? Waɗanda suka ce za ka yi masa salati, a waɗanda tukunna suka ce ba za ka yi salati ba, suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fi salati la shughlan, sallah tana da abin da zai shagaltar da kai, shi kansa ya ishe ka, ba sai kai wani abu na daban ba. Sannan duk abin da kai wanda baya cikin shugulin sallah to ka yi magana ne, magana kuma a cikin sallah wadda bata shafi sallar ba ta ɓata sallah. Kuna fahimta ko? A cikin sallah haka kawai in zaka bi karatun sallah har ka gama, akwai Allahumma, akwai sallallahu alaihi wasallam? Babu shi. Kuna fahimta? Sai suka ce to in kai haka ai kayi magana kenan. Sannan idan wani ne yake cikin karatu ko yana sallah sai ka ji shi, sai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati bayan ya faɗa, kamar ka amsa maganar wancan ne, don haka kana magana da wani ne, ai ba kai ka faɗa ba, wani ne ya faɗa, kai kuma sai kai, idan kai ne ka faɗa to ka kawo abin da babu a cikin sallah. Allah dai madaukakin sarki cewa yi Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, ya ce sallallahu alaihi wasallam, to in ka ƙara, ka ƙara wani abu ne a cikin sallah, saboda a karatun babu sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Sannan idan wani ne kuma yake karatun sai kai kuma kai haka, to ai yayi magana ne ka amsa, yin magana ka amsa kuma yana ɓata sallah. Kuna fahimta? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna hadhihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Ya ce wa wani, ya ce kaga sallah ba a magana a cikinta, ba wata magana taka ta kanka, inna ma hiya tasbih wa takbir wa tahlil wa qira'atul qur'an. A cikin sallah ba komai sai kabbara sai sauransu sai karatun alqur'ani. Shin salati Annabi sallallahu alaihi wasallam kabbara ne, hailala ne, karatun alqur'ani ne? Sai suka ce to ka fita daga sallah, sallar ka ta ɓaci. Su kuma jumhurin malamai suka ce ka tsaya kai masa salati kafin ka wuce. Aka ce me yasa? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai abun, kuma ga abun da ya ce, ya ce al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Yace marowaci ne wanda duk za a ambaci sunana ya ji kuma bai mun salati ba. A cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi magana da Jibrilu, bayan Jibrilu ya ce ka ce amin, ka ce amin, akwai cewa duk wanda ya ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai masa salati ba, tir da shi. Sai suka ce a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce banda cikin sallah.
Zukirtu indahu, an ambace ni a inda yake. Nan ma an yi haka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce banda cikin sallah ba, to ya nuna cewa wannan ya shafi, wannan umumiyarsa ta shafi ko a ina kake, inda aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka masa salati. An fahimta ko? Suka ce kuma wato salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wani abu ne arid ya taso, ba wai a cikin sallah yake ba, amma wani umurnin ne ya kawo shi. Kamar yadda ya halatta idan kana bin liman sallah sai liman yayi kuskure, zaka ce masa mene? Subhanallah. Subhanallah ɗin nan, wannan na gaya wa liman din, ai kana magana da liman ne ko kana magana da Allah ne? Da liman kake magana, kuma sallah ta yi ko bata yi ba? To daga cewa liman subhanallah, daga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam, wanne yafi girma? Idan wancan bai bata sallah ba, ta ya za a yi wanne ya bata sallah? A cikin al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba ya ruwaito daga al-Hasan al-Basri ya ce idza qala ar-rajulu fi salah inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Umarni ne, ya waɗanda suka yi imani ku yi masa salati. Falyusalli alaihi, ya ce to ya tsaya masa salati. Wa anil Mughira, an ruwaito daga al-Mughira ibn Shu'ba ya ce asma'u rajula wa ana usalli yaqulu, na iya jin mutum yana sallah kuma sai ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, a usalli alaihi, shin zan tsaya in yi masa salati? Qala na'am in shi'ta, ya ce ƙwarai da gaske in dai kana so. Don haka mustahabbi ne ba wajibi ba, amma idan ka yi yayi.